Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Uwar Mijina, kashi na 24. Shi ma cikin rudewa yake, shi yasa ya kasa mata magana. Jin takowar Ummi zuwa bedroom ɗin ne yasa ya saurin fusga hannun Zaira tura ta ban ɗaki. Ya rufe kenan Ummi na shigowa. Ganin yadda yake gumi alamar ba gaskiya sa ta yi tsam da rai tana bin shi da kallo. Ƙaƙaro murmushi yana bin kansa da kallo, yana so ya mazi sabida sanin halin Ummi na gani har hanji. "Good morning, Ummu Ibrahim," ya faɗa cikin son nuna ba komai. Takowa Ummi ta yi zuwa gaban shi tana kallon sa. Ta ce, "Lafiya ka kalau kuwa?" Ta faɗa idanta a kan shi. Murmushi ya mata yana faɗin, "Lafiya, me kika gani?" Ya faɗa kan shi tsaye, shi ma yana kallon ta. Ƙuri ta mai da ido kafin ta fara bin ko'ina na bedroom ɗin da kallo. Shi ma ganin haka ya sabi inda take bi da kallo. Karab idanunsa suka sauka kan jakan makarantar Zahira. Gabansa ne ya buga. Ya san Ummi idan ta ga wannan jaka wallahi sai yau ya gaya wa ya yaba wa aya zaƙinta. Saurin shan gaban Ummi ya tare da rikwaninta yana faɗin, "Waya Ummi, mu je mu yi breakfast, zan makara," ya faɗa lokaci ɗaya yana jan hannunta. Ba ta da yadda za ta yi illa bin bayansa, amma zuciyarta bata ba ta daidai ba. Ko a dani din ma tana lura da shi duk hankalinsa ba a kwance yake ba. Idan ta tambaye shi sai ya ce ba komai. Dole ta saka mai ido. Sama sama ya karya yi mata sallama ya fice. A gaban idonta suka fice daga gidan. Shi da Usha, shi yasa ta koma cikin falon saboda rashin yarda da bata yi ba yasa ta ƙara koma ɗakin Mu'azzam ɗin. Ta ƙara da duba bata ga komai ba. Zuciyarta ce duk da haka bai bata daidai ba. Har su buɗe buɗen wardrobe ta yi amma bata ga komai ba, dole ta fice. Ita ko Zaira tana cikin toilet, ko ina na jikinta na rawa. Tana jin fitar su shine ta fito ta ɗauki jakarta. Ta ɗauka kenan ta ƙara jin motsin dawar Ummi, shine ta ƙara rintuma toilet ɗin a guje. Tana jin sanda Ummi ta shigo tana buɗe buɗen wardrobe. Fitsari sai da ya cika mata mara da ta ji takunta a kusa da toilet ɗin. An game jikinta sai tana toshe bakinta da hannunta saboda kada kukan da take ɓoyewa ya bayyana. Cikin ikon Allah ta fice bata duba toilet ɗin ba. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta hau share hawayenta. Shi ko Mu'azzam suna fita ya sa Usha fakawa sai da ya ɗan ɓata lokaci. Sannan ya fito daga mota ya dawo gidan. Sai da ya leƙa a falon ya ga ba Ummi, sannan ya zurfe shige ɗakin shi. Sauri sauri ya shiga ciki ya ɓurma toilet ɗin wanda Zahira sai da ta da baya. Ta zata Ummi ce sai ta ga Mu'azzam. Hannu ya sanya a bakin shi yana faɗin ta yi shiru. Da hannu ya fito ta ta ƙaraso gare shi ya kamo hannunta. Suna tafiya suna sanda kamar wasu marasa gaskiya. Sai da ya leko falon bai ga Ummi ba kuma ya duba samanta ba ta nan. Sannan suka fito suna sanda. Suna gab da ficewa ne suka ji takun Ummi tana kiran Uwani. Ai daga Mu'azzam ɗin har Zahira a tamanin suka fice waje. Ba su tsaya ko ina ba sai da suka danganta da waje. Allah ya sa ba kowa a harabar gidan, hatta Sani, kila ya zagaya ne da sun yi abun kunya. Sai da suka shiga mota Usha ya ja suka wuce, sannan suka kalli juna suna sakin ajiyar zuciya a tare. Lokaci ɗaya kuma suna sheƙewa da dariya har da tafawa. Usha da ke gaba sai da ya ɗan wayo yana mamakin oga da kansa har da kashewa. Lalle duniya ta mai labai daɗi. Har suka kai makaranta suna dariyar gudun da suka kwasa, sai sun tuna sai su tuntsure da dariya. Mu'azzam ya ce, "'Ya'yan zamani kenan, tabbas ko ta ga 'ya'yan zamani waɗanda suka fi ta wayo da dabara." Har cikin harabar makaranta suka kai ta, sannan Usha juya da yallaɓai kamar kullum. Asma'u na ƙofar ajin tana jiran ta, rungume juna suka suna murnar ganin juna. Wanda cikin kwanakin nan Asma'u na mamakin kibar da Zahira ke mulmulawa. Ga haske da take karawa. Sai ta danganta hakan da hutu ne kawai ta samu da canjin man shafawa. Mace ba da san kawar ta matar aure ce ba. Tabbas Zahira da Mu'azzam sun zage sun nuna wa Ummi ita uwar zamani ce. To in uwar zamani ce, to su ma 'ya'yan zamani ne masu amfani da kwakwalwarsu wajen aikata abu.
Tuni suke kife Ummi ta bai tun da dai tana takura musu da rana. Wani lokacin daga makaranta yake zuwa ya ɗauke ta su wuce wani gidansa da ke Jabi, wanda ko Ummi bata san da gidan ba. Dan bai daɗe da siyan gidan ba. Su je sai la'asar sannan ya maido ta gida ya ajiye ta bakin gate ya koma. Su wuce suna ganin abin da ke faruwa. Su ma daɗi suke ji ganin yallaɓai cikin walwalarsa. Wani lokacin kuma suka me yake musu gadin Ummi. In ya shiga ɗakin Zahira, kai ta ko'ina suna da masu lura da ita. Tana cikin gidan suke kwana ɗaki ɗaya, amma bata sani ba, kuma bata taɓa lura ba saboda da taku suke yi. Zahira tuni ita ma Ma'azan ya fara hure mata tsoron Ummi a ranta, ita ma ta san hanyar layin cewa Ummi. Sak, wani lokacin Ummi na falo za ta saba ba ta shige ɗakin Ma'azzam, duk bata lura ba. Akwai kuma ranar da ta tako sammako, ranar kuma Zahira a ɗakin Ma'azzam ta kwana. Jin shigowar ta kawai suka yi, lokacin Zahira na bakin madubi ita da Ma'azzam sun fito daga wanka. Tana tsaye daga ita sai towel tana taje kanta, suna hira sai shigowar Ummi suka ji. Aiko da hanzari Zahira ta shige cikin wardrobe tana makyarkyata. Ummi da ta ga wulgawa mutum kama a mafarki, ta ce wa Ma'azam waye ta ga kamar yayi wajen wardrobe. Basarwa ya ce mata shine fa, don babu kowa a ɗakin. Da ta dage ita fa kamar mutum ta gani, mutum ɗin ma kuma kamar mace don ta ga baƙin gashi, bari ta duba ta gani. Ganin da gaske take sai ta duba kawai sai ya duka mata yana faɗin wayo ciki na. Da rawar jiki ta yau kansa ta nemi shi sannu. To ranar da ya ciwo ne ya cece sa, amma fa Zahira ta yi rauni cikin wardrobe ɗin. Dan sai da Ummi ta daɗe a ɗakin na Ma'azzam kafin ta koma a ɗakin ta. Aiko Zahira ta sha dariya wajen Ma'azzam sanda ta fito, duk ta haɗa gumi. Ita kanta dariyar take suna yi suna ƙyalƙyalawa. Suna haɗa jiki kamar wasu yara. Ba sa ma tunanin Ummi ta ƙara dawowa ta kama su. Yau kimanin wata 4 kenan. Abubuwa da dama sun faru cikin waɗannan watanni, ciki har da kammala jarabawa wata Zahira ta SS1 suka fada SS2. A lokacin duk wanda ya san Zahira idan ya ganta ba zai taɓa shaida ta ba, saboda yadda ta yi ƙiba, ta ji ko sosai ta zama mace. Shi kanshi Ma'azam mamakin girman ta yake saboda sanin sanda aka kawo ta kamar kara. Ba laifi yanzu takan yi waya da gida can Maiduguri ta wayar Ma'anza. Hatta da babba da ya kura suna yawan magana. Kullum kuma ya kura su tambaye ta game da zaman su da Ummi, cewa take babu komai. Saboda Ma'azzam ba za ta so ta karya alkawarin da ke tsakaninsu ba, kuma ita ba ta da burin ta tada mai iyayenta hankali, shi yasa kullum zaman lafiya take shaida musu da alkhairin yaya Ma'azzam gare ta. Domin a ɓoyen nan babu abin da baya mata, baya toye ta, duk wani haƙƙinta yana ƙoƙarin saukewa. Babu abin da za ta ce mai sai godiya tare da godewa Allah da ya mallaka mata shi a matsayin miji. Game da Ummi kuwa yanzu ba ta wani jin tsoronta kamar da, dan yanzu ba ma kasafe suke haɗuwa ba, dan in dai Ummi na falo ba ta fitowa, sai ta tabbatar da ba ta nan sannan take fitowa. Kuma ita kanta Ummi ba ta neman ta sai dai in tsautsayi ya ratsa sun haɗu, to fa sai ta sha zagi da ginduwa da rankwashi. Shi yasa da abin da zai haɗa su ba ta yarda, domin yanzu fa ba da ba ne, ita ma ta fara sanin meye duniya, domin ƙawarta Asma'u tuni ta koya mata karance-karancen na novels ɗin Hausa. Da ta tambayi Ma'azam bai hana ta ba, da kanshi ya jido mata masu yawa tana karantawa. Shi yasa sai a ji ta shiru kamar bata nan. Kuma alhamdulillah yana ganin ribar karatun, don yanzu Zahira ta rage jin kunyarsa. Zagewa take ta nuna mishi soyayya. Kullum cikin wayewa take yi. Ɓangaren kwalliya kuwa tuni ta ƙware a wannan fannin, duk ta dalilin ƙawarta Asma'u, domin ita da kanta za ta zaɓo mata mayuka masu gyara jiki da taushin fata ta kawo mata. Shi yasa duk lokaci ɗaya Zahira ta fara amsa kanta a jerin classic baby. Duk inda wata mace mai ji da kyau da kuɗi da ilimi za ta, to ita ma za ta jera da su. Kuma har yau ɗin nan bata taɓa faɗa ma Asma'u ita matar aure ba ce. Cewa take har yanzu lokaci bai yi ba na ta faɗa mata. Ta ɓangaren Ma'azam kuwa ya riga ya yarda cewa ya kamu da matsananciyar soyayyar Zahira, wacce yake ji in babu ita ba zai taɓa iya rayuwa ba.
Ya shaƙu da ita har bai san sanda santa ya zurfi cikin ransa ba. Kulawarta a kansa da yadda take ƙoƙarin faranta mai kaɗai ke ƙara masa santa a ran shi. Ya riga ya bata amanar kanshi da zuciyar shi. Yana ji a ransa in babu ita to rayuwarsa tana cikin wani hali. Ummi kuwa ita ganinta tana lura da komai. Ta bake gaba ta bake baya, bata san cewa Ma'azzam na can na mata barna ba. Tana zaune buɗe da baki, ita a dole tana lura da komai. Kullum kuma cikin lissafin yaushe ne Zahira za ta gama ƙaddararren karatun nan nata, Ma'azzam ya sake ta ta kama gabanta. Kullum ta tambayi Ma'azzam baya wani bi ta kanta, sai dai ya ce akwai sauran lokaci har yanzu bata gama karatun ba. Da zarar ta gama, ba shi ya ce ba, to zai sallame ta ta ƙara gaba. To da haka fa yake linki ta baibai tana hura hanci. Ashe sun maida ta sakarya bata sani ba. Kwanakin nan kwata-kwata Zahira ta kasa gane kanta, domin yanzu cin abincin ta ya oba. Sai ta ci abinci sau 5 a rana, kuma tsakani babu tazara. Da ta gama ci za ta ji yunwa, ga son cin kayan kwalama. Ko makaranta aikin ta kenan shan kankaran madara. Ita ce siyan wannan siyan wancan. Har Asma'u abin ya fara ba ta tsoro. Da ta tambaye ta, ta ita ma bata san dalili ba. Asma'u ce ke ce mata ko kwaye ki ba ta sha. Dariya ce mata kafin ta rantse mata ita bata sha komai ba. Shi kanshi Ma'azan ya lura da haka, don kullum duniyan nan yana hanyar siyo mata askirin. Dan ya dawo ba shi wallahi ba za ta iya bacci ba. Shi yasa baya rabo da shi, roba 5 har siye yake siyo mata. Ta sha saura su saka a firij na gobanta. Da shi take zuwa makaranta, in ta dawo ta sha kafin ya kare ya siyo mata wani. Shi bai ma taɓa mai da kai bai ma taɓa mai da kanshi, shi a zaton shi kawai kwaɗayi ne irin na matan aure. Shi yasa bai wani damu ba da bincikar ta ba. Sha'aninsa kawai yake yi, domin ba ƙarya Zahirar tasa ta ƙara ƙiba ga shan kayan daɗi. Su kansu suka rime sun yi mamakin wannan kwaɗayin uwar ɗakin nasu, amma da yake su manya ne tuni sun harbo jirgin me ke damunta. Sun yi murna, amma zulumin su ɗaya Ummi. In Ummi ta ji wannan al'amari akwai tashin hankali mai girma wanda Allah ne kaɗai zai iya tsaida shi. Sun dai roƙi Allah ko ma meye to Allah ya kawo da sauƙi. Ya Asma'u a makaranta ta zo da Holandiya da wainar kwai. Bayan an tashi break ta ɗauko ma Zahira, ita wainar kwan kawai take ci saboda yadda take son shi yanzu. Shi yasa dan ita Asma'u ke zuwa da shi kullum. Ita madarar ta ɗauka ta buɗe kenan Zahira ta ji ta shaƙi kamshin kamar wasa. Zuciyarta ta hau tashi. Ya matsa fuska ce tana kallon Asma'u ta ce, "Dan Allah ki rufe madarar nan. Wallahi zuciyata ke tashi. Kamar zan yi amai." Shekeke Asma'u take kallon ta. Ta ce, "To fa sabon salo kuma ita Holandiya ce ba kya son warinta?" Ta faɗa tana mata kallon kin raina mun wayo. Zahira ta idan ta tuko tana faɗin, "Allah da gaske baki ji kina buɗewa yanda na ji ba." Dariya Asma'u ta yi kafin ta miƙe tana faɗin, "Allah ko ke wallahi ko mai ciki ba za ta nuna miki tsirfa ba." Ta faɗa tana kara mata madara a baki tana mata dariya. Tura ta Zahira ta jin yanda ga baki ɗaya cikin ta ya mutsa. Kan ta samu damar magana amai ya biyo baya. A kan benci tana yi kuma tana riƙe cikinta. Kaf ta amayar da wainar da ta sha da ice cream ɗin da ta sha da safe kafin ta zo makaranta. Asma'u na ganin yadda Zahira ke a matsayin galabaita sai ta rintuma da gudu zuwa school clinic. Ta faɗa da hanzari aka haɗa ta da wata sista ta biyo bayan ta zuwa cikin kilasin. Ganin yadda Zahira ta jika ta ne sa ta ce ma Asma'u ta kama ta ta kai ta clinic ɗin. Haka kuwa aka yi, suka kama ta suka ƙarasa da ita cikin clinic ɗin. Aman ya galabaita ta, shi yasa suka sanya mata drip da aje mata allurar bacci. Da yake clinic ɗin makaranta gaskiya suna da kayan aiki. Sai sa da kanta ta ba Asma'u suka je suka kai report ga hukumar makaranta tare da sunan Zahira. Nan take aka yi Ma'azam waya wanda yake ofis yana tsaka da aiki. Kiran hukumar makaranta ta shigo wayarta da labarin abin da ke faruwa. A hankalin sa tashe ya rabo ofis ɗin. Dare da Usha ya ɗauke sai makarantar su Zahira. Suna zuwa ofis ɗin shugaban makaranta aka yi mai jagora har clinic ɗin inda Zahira ke kwance. Da ƙarin ruwa a hannunta wanda ya ma kusa ƙarewa.
Asma'u zaune gefenta ta zabga tagumi. Kawai sai ganinsa ta yi ya faɗo ɗakin, hankalinsa a tashi. Sau ɗaya ta taɓa ganin shi, amma ta shaida shi. Miƙewa ke tana gaishe shi. Ya amsa yana kallon Zaira wacce har ta faɗa na rana ɗaya. Inna lillahi kawai ke maimaita kafin ya kalla Asma'u. Yana faɗin, me ya same ta? Garin yaya? Ya faɗa cikin tashin hankali. Asma'u ce ta sunkuyar da kai tana share ƙwalla, ta shiga sanar da shi da abin da ya faru. Har kawo ta clinic ɗin da kai. Jinjina kai yana maimaita amai a cikin ransa. Bai wani tsaya ya faɗa ma hukumar makarantar zai tafi da ita ba. Ba su da ta cewa kanula aka cire mata tun da har yanzu bata farka ba. Ta je ɗauke ta, sai mota ya sanya ta ushiya ja suka fice daga makaranta. Asma'u na ɗaga masa hannu, idanuwanta sun ciko da ƙwalla. Haka ranar ta wuni ba ƙarfi su kuku da ita. Ana tashi idan ta kammala Zaira school bag ɗinta zuwa gida, tunda an manta da ita ba a ɗauka ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.